Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 37. Lokaci ya juya, yanayi ya canza a cikin sati 3 da dawowar Usman, yayin da yanzu cikin Ummul yake da wata 7 da sati 3. Tsakanin Hamma Umar kuwa da Usman wani irin shakuwa ne da son juna mai tsanani yake ƙara ratsa su. Usman baya iya yin kwana 2 bai je da matar ba. In ko ya kwana 1 bai je ba, to Umar zai ɗauko Umar su zo. Ita ko Umar da Hamma Umar zuwa yanzu a biya ci tara. Ko gaban Usman Umar cewa take a je a cire cikin, ya ishe ta, ita ta gaji da shi. A gefen ciwon Usman kuwa, Allah ne ya san halin da Usman yake ciki. Dan ga baki ɗaya shi da kansa yana jin rayuwarsa ce ta zo ƙarshe. Shi yasa yake jin son Umar a ransa kamar yaya. Yakan zauna ya yi ta kuka yana tuna halin da Hamman nashi zai shiga ran da labarin mutuwarsa ta riske sa. Yau ma kamar kullum bayan Adam ya fita ne shi ko ya tashi ido cike da ƙwalla. Pictures ɗin hammansa da na amminsa sai na Ummul ya tattaro sa kan kafet ya zauna. Ya watsa pictures ɗin a gabansa kamar zautacce ya fara magana da surutai. Kai tunani Usman, tur da halin zuciyata mara ɗaukar ƙaddara, tur da zuciyar take son matar ɗan uwana mafi soyuwa a gare ni. Dan uwan da yake so na fiye da kansa, amma zuciyata ta gaza bar mishi matarsa, tur da halina. Hammana, kana guje min mutuwa a ganina ita ce mafita. Fargaba na ɗaya ne. Hammana, ya zaka je randa idanunka za su gane ma gawata? Wa zai lallata min kai? Wa zai dawo madadina a gare ka? Hamma, zan barka da amminmu kai kadai, ko ya amminmu za ta ji randa za ta ga ba Usman sai Umar? Ummul, sanki shine mafi munin fargaba a gare ni. Zuciyata ta kasa barin sanki a matsayin ki na matar dan uwana. Wayo ni Usman, na ji kunyar rayuwata. Son matar aure, me zan ce da ubangiji na? Allah, kai ka jarabce ni, kai ka jarabci zuciyata da son Umar. Allah ka yaye min kar dan uwana Umar ya gane ina son matarsa. A haka yi ta kuka da surutai har zuwa wani ɗan lokaci, sai kuma kawai ya kife kai ya yi ta kuka tare da tari mai tsananin gaske. Cikin layi ya miƙe ya tattara pictures ɗin. Ya juya kenan idanun shi suka sauka akan fuskar nan ne. Ya dire idanunsa, kallonsa ita ma take tana juya mashi kai cikin zub da kwalla. Shi ko komawa ya zauna ya kife kansa jikin kujera ya rinka kuka mai cin zuciya. Kusa da shi nan ta zauna akan kujera. Jinta a kusa ne yasa Usman ya ɗaura kansa a gwiwoyinta, sannan kuma ya ci gaba da kuka. Hannu ta sanya kan kafaɗinsa cikin sanyi ta ce, "Usman, ashe ba za ka yi wa kanka faɗa ba? Shin haka za ka bar rayuwarka cikin gadari Usman? Ka manta illar abin da kake yi? Shin haka za ka ci gaba da son matar ɗan uwanka Usman? Kai har sai yaushe za ka rungumi ƙaddararka? Ashe ba za ka zama mai yarda da ƙaddarar rayuwarka ba?" Kai ya ɗago ya riƙo hannunta sannan ya rinka juya kan cikin rawar murya ya ce, "A'a nan ne, a'a, na yarda da ƙaddarata, na bar son matar ɗan uwana, na cire ta a raina, ba na son Umar nan ne. Hama Umar da Amina nake tausayawa nan ne. Zan tafi tafiyar da babu dawowa, zan bar Hammana bari na har abada. Nan ne Hammana bai da aboki sai ni, Hamma bai da mashawarci sai ni, Hamma baya gaya wa kowa matsalarsa sai ni. Hamma ya fi so na fiye da kansa. Nan ne ya Hammana zai jiran da babu ne, ya Amina za ta ji, wa zai lallasar man su, wa zai sa su dariya, wa zai shiga rayuwarsu a madadina don ya sa su farin ciki? Na tausayin Hamma na yana ke yi, ke kin sani kuka da kuncin zuciya." Kuka sosai yake yi, hawaye har gemunsa. Ita ma Ami kuka take yi sosai dan tausayin halin kaddarar rayuwar Usman da Umar. Kuka ta kuma yi dan tausayawan Umar, yaro ya tashi cikin maraicin uba, amma duk da haka ya hana Usman maraici, ya zame mai madadin uba, ga kuma wata sabuwar kaddarar da za ta raba shi da Usman ɗin. Murya na rawa ta ce, "Haba Usman, ka daina faɗan haka, ciwo fa ba mutuwa bane, kuma insha Allahu ma za ka rayu da ɗan uwanka, kuma Allah ne gatan bawansa Umar. Usman, ka kwantar da hankalinka." Kai ya gyaɗa tare da share hawayen nasa, sannan ya kalli Nanne a hankali ya ce, "Nanne, kuka na kika ji har cikin gida ne yasa kika zo?" Kai ta juya cikin sanyi ta miƙo mai magungunansa ta ce, "Abban ku ne ya bani maganin ka in bawa Aliyu ya kawo maka. So da na fito sai na samu Aliyu ya tafi gidan aminku, shine na kawo maka dan ka sha, sai kuma na samu kana cikin wannan halin." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Na gode nan ne da kike taya na ɓoye sirrina. Dan Allah ko bayan raina kar Hamma Umar na ya san wannan matsalar tawa." Kai ta gyaɗa mai cikin zub da ƙwalla ta ce, "Insha Allah ba zai sani ba." Hakan ta zauna ta yi ta mai nasiha har sai da ta ga ya ɗan sake, sannan ta bashi maganin ya sha, ta fice ta tafi. Shi ko wayar shi ɗauka cikin ƙaunar Hamman nasa, ya kira shi yana ɗagawa sai cewa, "Hammana, ina son ka.
Ina son ka, ina son ka, bana son kai nesa da ni. Ina son ka ɗan uwana, ina son amin mu, bani da kamar ku a duniya. Hammana, duk sanda nake wa Ammi, wanda nake maka yafi yawa. Ina son ka fiye da kaina. Shiru Hamma Umar ya jikinsa a mace da kalaman Usman. A take ya ji kamar an rufe mishi jikinsa da ɗanyen fata. Wani irin sanyi ya ziyarci rayuwarsa. Hannunsa ya fara rawa, tukin da yake yi ya fara gagararsa. Da wani kasala da ya ji cikin firgici ya ce, "Usman, me ke damunka? Zuciyarka ko? Usman, ka gaya min me ke damunka." Dariya Usman ya cikin talikancin sai ce, "Ni Hamma, matsalata da kai kenan. Kai saurin tsoro gare ka. Ashe dan na ce ina son ka sai ya zama ban da lafiya? To ni lafiya ta lau a rado." Armashi Hamman ya duk da har yanzu yana yin sanyin na jikinsa. A hankali ya ce, "Ni ma ina son ka. Ina son ka sama da yadda nake son kaina, ɗan ƙanina." Dariya suka yi baki ɗaya. A daidai lokacin kuma ya fakin a cikin gidan nasa, sannan ya katse kiran ya shiga cikin gida. Kai tsaye bedroom nashi ya wuce, yana shiga ya fara rage kayan jikinsa. Wanka ya sha, yana shiga kuma Ummul ta shigo ɗakin, a bakin gado ta zauna, ta sa ƙaton cikinta a gaba. Shi ko fitowa ya ƙugunsa ɗaure da towel. Yana ganin ta ya matso gabanta, hannu ya sanya ya shafa cikin. Ajiyar zuciya ya tare da kallon idanta yadda suka kumbura, alamar ta yi kuka. Zama ya jawo ta jikinsa a hankali, ya manna kanta a kirjinsa da ke da ɗan damshin ruwa. Jin sanyin jikinsa ne ya sa ta ƙara manna kanta, sannan ta fara magana cikin muryar kuka da rauni irin na masu tsofaffin ciki. "Hamma, sai yaushe zaka cire min cikin? Hamma, kullum sai ka ce min sai gobe, gobe, sai gobe. Shine goben gashi yanzu kullum ƙuguna ciwo yake min. Dan Allah ka raba ni da cikin nan naka." Ƙara rungume ta yi cikin sanyi ya ce, "Ummul, Ummul na, ki yi haƙuri, ki haifa mana shi da kanki. Kar in cire shi, in ya girma kuma ya ji ƙinsa, ya ji ƙinsa, ya ji kinsa an cire sa a cikinki, zai yi kukan ba kya son sa. Kin ga fa yau saura kwana 3 rak cikin ya cika wata 8. Kin ga kenan saura wata 1 ki haifa min shi. Ni zan rena abuna." Rigarta ta ɗaga sama ta nuna mai cikin, sai kuma ta fara kuka tare da ya rufe hannu tana buga kafa tana, "Wallahi ni dai na gaji, na yi iya taimakon da zan yi, kawai ka cire min cikin nan. Tunda dai kai kana son abinka, ka cire min shi. Wallahi ko na sha gishiri na fidda shi." Ƙara rungume ta cikin sanyin da kalaman Usman suka sakar mai. Ya ce, "To na yarda, zan cire shi, amma ki yi haƙuri sai gata, don gobe da safe zan kai ki Potiskum gunnan ne. Za mu je Abuja ni da gwamna, akwai wasu gwaje-gwajen da za mu yi mashi da wasu doctors ɗin, kwana ɗaya za mu yi. Muna dawowa zan je in ɗauko ki mu dawo, sai na cire cikin ko?" Kai ta gyaɗa cikin jin daɗi ta ce, "To na yarda." Murmushi ya cikin kasala ya ƙara jawo ta jikinsa a hankali, ya shafa cikin sannan ya ce, "Ɗana, ina son ka, ina son mamanka." Sai ya kuma tura hannunsa akan ƙirjinta da suka ƙara ciccikowa, a hankali ya ce, "Kairina, a ɗan barin na yi fakala mana, wataƙil daga nan ma baby ya fito ko?" Baki ta tura ta ce, "Na gaji, ni na gaji da wannan jarabar." Kai sun kuyar tare da cewa, "Ya isa, na bar ki ki baccin ki to. Ina dai kin ci abinci?" "Eh," ta ce, sannan ta kwanta gefensa. Shi ko alwala ya je, sannan ya zo ya yi nafilfilansa tare da karatun Alƙur'an. Ya roƙa wa ɗan uwansa lafiya, sannan ya roƙa wa Ummul ɗinsa sauka lafiya tare da mata fatan samun gajeriyar naƙuda. Sai ƙarfe 2 na dare ya kwanta. Washe gari da safe, bayan sun gama shirin su, suka nufi hanyar Potiskum da yana sauri zai dawo su tafi Abuja. Suna isa gidan, a falo Hajjaji suka zauna gaba ɗaya gidan, sai ya Sadiq da ke kicin ɗin nan ne. Bayan sun gaggaisa ne ya kalli Abba cikin girmamawa ya ce, "Abba, za mu je Abuja ni da gwamna. Kwana ɗaya za mu yi, to gida babu kowa. Shine na kawo Ummul gida, sai na dawo gobe zan zo in ɗauke ta." Kallon shi Abban ya tare da cewa, "To Allah ya kai ku lafiya, Allah ya bada sa'an tafiya." "Amin, amin," suka amsa mai baki ɗaya, sannan ya miƙe tare da cewa, "Sai na dawo." Kusan duka tare suka ce, "Allah ya dawo da kai lafiya." "Amin," ya ce, sannan ya fito har ya je bakin ƙofar fita ya ce, "Ummul, zo." Ba musu ta bayansa ganin hararakin da take ta sha. Kai tsaye falon nan ne suka nufa, suna shiga ya jawo ta jikinsa. Ya rungume ta kanta ya tallabo ya haɗe bakin sauri ɗaya. Kissing nata ya rinƙa yi cikin salon so da ƙauna. Ita ko tura shi ta rinƙa yi har sai da ta zame bakinta tana haki, shi ma yana hakin. Cikin tsiwa ta ce, "Wallahi ka fiye jaraba. Da wannan jarabar taka ka ɗirka min cikin nan. Kawai ka tafi, kana dawowa ka cire min cikin nan na huta da fitina." Duk maganganun da take yi kaf a kunnen Sadiq da yake dafa Indomie a kicin ɗin nan ne. Shi ko Hamma Umar shafa fuskar ta yi sannan ya ce, "Ba matsala Umar, wata ran zaki so wannan ɗan naki fiye da kowa a duniya." Baki ta tura ta ce, "Bana son ka, bana son cikin."
Kai ya kaɗa sannan ya fita ya tafi. Kai tsaye Damaturin ya koma bayan sun gama shiri da tawagar gwamna suka nufi babban birnin tarayya. A gida kuwa Hamma Umar ɗin yana fita, ita ko ta koma ta zauna kan kujera. Shi ko ya Sadiq shirye a kicin ɗin har sai da ya ji tashin motar Hamma Umar ɗin. Yana jin ya fita gida, shi ma ya fito falo. Ya fito falon, Ammi kai tsaye gaban Umar ɗin ya tsaya. Hannu ya sanya ya kamo nata ya tseda ta. Ita kuwa take lumshe da ido jin an ɗago ta. Ta buɗe ido cikin firgici, baki na rawa. Ta ce, Ya Sadiq." Ƙara ta cilla da ƙarfi tare da dafe kuncinta don jin wani irin gigitaccen marin da Sadiq ɗin ya sakar mata. Shi kuwa da iya ƙarfin sa ya rinka zuba mata maruka a jere a jere babu ƙaƙƙautawa. Marinta yake cikin fushi da jin haushinta. Ya ma manta tana da ciki, ji yake kamar ya karya ta. Tun ya fasa mata baki, ita ko sai kuka take tana kira. "Wayyo ya Sadiq, kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Wayyo Hamma Umar, ka tafi ka bar ni, za su kashe ni. Wayyo nan ne na, wayyo Allah abba na, wayyo Usman." Haka ta rinka kuka da kururuwa, babu wanda ya yunkurin karɓar ta. Sai da suka ji kukan yayi yawa ne suka fito duk suka zo. Ganin marinta kawai Sadiq ke yi, sannan ya gaya musu abin da ya tana gaya wa Hamma Umar. Hakan yasa gaba ɗaya suka ƙi kwatar ta. Sai Adam ma da ya ƙara zuba mata maruka, duk aka rasa mai karɓar ta a cikin gidan. Usman ma sosai ya ji zafin yadda take nuna ba ta son ɗan uwan nasa. Shi ko Sadiq mamake ta har sai da fuskarta ta kumbura ta yi jajir sannan ya barta. Abba ma ya zo ya yi ta faɗa kamar zai ari baki. Nan ne kuwa fushi ta da ita ta ƙi ta kula ta. Usman ma fushin ya yi da ita. Haka ta wani a wannan ranar cikin kuka da kunci, ga zazzaɓi mai zafi, ga ciwon kai. Gaba ɗaya ta je mai ta ƙi ta ci komai, ta ƙi ta sha komai sai kuka. Hamarya ta disa shi hatta cikin nata sai da ya ƙasa, motsin shi ya ɗan ragu. Hajjaji ce kaɗai mai ɗan bata abinci, duk da ita ma fushin take da ita. A haka ta kwana har washe gari har zuwa yamma bata ci komai ba. Duk gidan sun juya mata baya, hatta Aliyu fushi yake yi da ita. Shi kuwa Hamma Umar a Abuja tun da suka je bai samu sukuni ba. Haka yasa bai kira su ba sai dare da ya kira. Da ya kira kuma sai aka ce Ummul ta yi bacci. Hakan yasa ba su gaisa ba. Ko da gari ya waye ya kira, duk ƙwayoyin gidan ba sa shiga. Haka ya sanya suna dawowa ko gidan shi bai koma ba, ya kama hanyar Potiskum ɗin. Yana shiga cikin garin sai kuma ya ji kewar aminsa da begen son ganinta. Hakan yasa ya nufi gidan Amin. Yana zuwa ya same su ita da Inna da uncle ɗinsu suna tsakiyar gidan suna ta fira. Kamar koyaushe gabanta ya zauna ya tankwashe kafafunsa sannan ya cire hularsa. Ita kuwa Amin ido ta tsira mai cikin murmushi da hafi. Ta sa hannunta kan gashin kansa, murya cike da ƙauna. Ta ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya tsare min kai da ɗan uwanka. Allah ya sanya alkhairi a rayuwarku. Ubangiji ya muku rahama duniya da lahira." Murmushi ya cikin jin daɗi ya sa hannun shi ya dafa hannunta da ke kansa ya ce, "Amin, amin, amin ya rabbul izzati, amina." Sai kuma ya juya ya kalli uncle ɗinsa cikin girmamawa ya ce, "Uncle, ina wuni, ya gida? Lafiya ƙalau Faruk, ya hanya? Yanzu Amin kake ce min jiya ka zo ka sallame ta zaka tafi Abuja." "Eh, alhamdulillah," ya ce da uncle ɗin. Sannan ya kalli Inna ya ce, "Sarkin surutu, yau ya na ganki shiru, ko dan ban zo da ogan naki ba ne ba?" Dariya ta sannan ta ce, "Eh, ai kai ma ogana ne." Kallon ta a hankali ya ce, "Kin kama gaibu, gwara miki Usmanin ma." Dariya suka yi su duka, shi ko Hama murmushi yayi sannan ya kamo hannun Amin sai ya ce, "Amina, farcen ki ya ɗan taru, bari in yanke miki ko?" Murmushi ta ce, "To Allah ya ma albarka, Allah ya tsaftace rayuwarka kamar yadda kake tsaftace min farce na. Amin, amin." Ya amsa sannan yanke mata su ya kankare mata. Bayan ya gama ne ya kalle ta cikin karya wuya ya ce, "Amina, yunwa nake ji, kuma yau abincinki nake son ci." Miƙewa Ami da sauri ta nufo kicin. Abincin ta kawo mai tare da robar wanke hannun. Tuwon farar shinkafa da miyar ganye ya sha man shanu da nama. Gabansa ta ajiye mai a hankali ta ce, "Matso ka ci, ka daina zama da yunwa, ba na so." "To," ya ce mata sannan ya buɗe abincin. Murmushi ya ce, "Tab Ami, ai wannan ya min yawa, gaskiya ba zan iya cinyewa ba, sai dai in za mu ci tare zan fi jin daɗin can." Murmushi Ami ta yi sannan ta matso suka ci a tare. Sannan suka ɗan yi fira, Inna da uncle suna ta masa dariya. Sannan ya sallame su ya tafi. Har ya je ƙofar gidan ya dawo ya kalli Amin nashi. Ita ma shi take kallo. A hankali ya ce, "Na manta ban gaya miki ba, na kusa na samo wa autanki mata mu yi mishi aure, ya fi zama haka ma, ya fi zama haka, matar za ta kula mana da shi." Murmushi ta yi sosai sannan ta ce, "To Allah ya sanya alkhairi." "Amin, amin. Amina, ki wa ƙani na faɗa ya rinka kula da kansa." "To zan mashi, kai ma ka mishi kaji." A haka suka sallami juna. Yana fita kai tsaye gidan Abba ya nufa. Bayan ya yi fakin kai tsaye ya kutsa cikin gidan. Falon nan ne ya wuce inda ya samu babu kowa, har zai juya ya fita.
Sai ji sautin kukan Ummul a cikin bedroom ɗin. Da sauri ya koma cikin ɗakin, kan gado ya hango ta kwance tana ta rawar sanyi da kuka. Cikin sauri da firgici ya ƙaraso gabanta, hannu ya sanya ya ɗago ta ya rungume ta cikin kaɗuwa ya ce, "Kairi, Kairi na, me ke damun ki ne? Ina nan na? Ya gidan shiru, ba sa nan ne?" Rungume shi ta yi cikin kukan ta ɗago kanta. Da sauri ya kalle ta kanta cikin tsoro ya ce, "Me yasa fuskar ki? Ina sunan nan?" Cikin kuka da tausayawa kanta ta kwashe labarin abin da suka yi mata ta gaya mashi, ta ƙara da cewa, "Nanna ma bata min magana ba, Abba ma fushi yake yi da ni, ko Aliyu sun hana shi min magana, ya Usman ma fushi yake da ni, duk ba sa sona, ba sa zama kusa da ni, yanzu duk suna falon Hajjaju." Hannunta ya kamo cikin tsananin baƙin ciki da takaici. Waje ya fito da ita, kai tsaye faɗin Hajjaji ya nufa da ita. Kiciba suka yi da ya Sadiq a tsakiyar gida. Yana ganin Sadiq ɗin ya ja hannun Ummul ɗin ya tsaya a gaban Sadiq. Cikin tarin baƙin ciki, murya na rawa. Idanunsa sun yi jazir sai sheƙin hawaye yake. Cikin fara da ɗaga murya ce, "Zo nan." Jin murya sai ya sa gaba ɗaya mutanen gidan suka farfito tsakiyar gida dan ba su ma san ya dawo ba. Shi ko ido ya zuba masu ɗaya bayan ɗaya, cikin rawan murya da faɗa ya ce, "Sadiq, amma dai dama can haushi na kake ji ko? Ba za ka iya duka na ba ne shi ya sanya kai ma Ummul duka don ka huce a kanta ko?" Gaba ɗaya shiru suka yi ganin yadda jikinsa ke rawa don ba su taɓa ganin wannan ɓacin ran a fuskar shi ba. Shi kuwa cikin faɗa ya ja hannun Ummul ɗin zuwa gaban Adam ɗin, baki na rawa ya ce, "Adam, ka tsani Ummul ko me yasa? Ba za ka yi min adalci da kawaici ba? Ka tsane ne shi ya sanya ka tsani Ummul tunda aka aura min ita ko?" Shi kan Adam da Sadiq sai jujjuya kai suke alamar a'a. Shi ko ƙara jawo hannun Ummul ɗin yayi zuwa gaban nan ne cikin rawan murya da ƙoƙarin mai da hawayensa ya ce, "Nani, ki rinka gani na a jikin Ummul, na tabbata a kowane hali kike za ki kula min da Ummul. Nanne, ya za a yi kina ji kina gani a doki mutum huɗu? Nanne, Ummina a gare ta, Amina a gare ta, ɗan uwana Usman a gare ta, ɗana da za ta haifa a gare ta, ni kaina." Nanne kam kasa cewa komai tai. Shi ko jawo Ummul ɗin yayi gaban Abba da ke tsaye a ƙofar falo. Shi suka durƙusa cikin rauni da karya wuya ya ce, "Abba, ka yi haƙuri, abin ne ya yi yawa, gara in faɗa masa yadda nake ji in sun tozarta ta. Abba, na san sona ne ya janyo kai watsi da Ummul. Abba, ayya, in dai soyayya ta ce, to na roƙe ka dan Allah ka kula min da ita, ka hana su Adam dukanta. Abba, kalli fa da tsohon cikin nan suka dake ta, in sun mata illa fa me za su ce ma?" Ita kanta Ummul yau ta fara gano wani irin san da Hamma Umar ke mata, hakan yasa ta cika da mamaki zuriya. Shi ko Hamma ƙara jawo hannun Ummul yayi ya tsaya a gaban Usman. Cikin tuhuma ya kafe Usman ɗin da idanu, sai kuma hawaye shar shar na ban fuskarsa. Murya na rawa cikin kuka ya ce, "Ashe Usman ba za ka iya kula da iyalaina ba in bana nan? Usman, ashe ba za ka damu da abin da ni ɗan uwanka nake so ba? Shin in ban bar maka amanar Ummul ba, wa zan bar wa amanata a wannan duniyar? Wallahi wallahi ba zan yafe wa duk wanda ya takura min ita ba, hankalina ba zai kwanta ba. Usman, haka yana nufin kenan in ne tafiya za ta sha wuya a gabanka?" Kai Usman ya rinka kadawa cikin kuka da tashin hankalin, ganin ya sa hammansa kuka circir, shi ma kukan ya rinka yana matsowa a jikin Umar ɗin da wani irin suka da zuciyar shi ta yi. A take jikinsa ya rinka rawa. Shi ko Hamma Umar kamo hannun Umar ɗin yayi ya ce, "Kai Rina, mu tafi. Kai kuma Aliyu, a zatona ko kowa zai juya wa Ummul baya, ai kai abokin kukanta ne, dole ka lallashe ta in kana son in ji daɗi. Nan ne wallahi gata ɗaya za ku min in ji daɗi, ku kallar man da Ummul in bana nan. Adam, Usman, Sadiq, wallahi da kun san yadda nake ji akan Ummul, da ko hararta ba za ku yi ba." Sai kuma ya ja hannunta ya nufi harabar gidan da ita tare da ce masu, "Adam, Usman, Sadiq, ku ci gaba, za ta dawo, in ya so sai ku kashe mai ita ku huta." Sannan ya ja hannunta suka fice. Su ko ga baki ɗaya bayan shi suka bi da sauri. Usman yana kuka har jikinsa na rawa ya ce, "Ayya Hamma Umar, ka yi haƙuri, ba hannuna a cikin dukan Umar. Hamma, ba zan sake barin a yi mata komai ba, kai ka fushi da ni dan Allah ɗan uwana." Bai kula shi ba sai buɗe mota ya ma ya sa Ummul ɗin a ciki. Ya zagaya zai shiga kenan, Abba ya matso shi a hankali ya ce, "Faruk, ka yi haƙuri." Girgiza kai cikin sanyi da zub da ƙwalla ya ce, "A Abba, raina ne ya ɓaci, kuma wallahi zan iya tafiya da ita duk inda zan je, da ita zan je, amma ba zai yiwu ko ina mu je tare ba. A nan kaɗai zan iya barinta, amma sun ƙi sama min kwanciyar hankali." Sadiq ne da Adam da Aliyu suka ce, "Hamma, ka yi haƙuri ka gafarce mu." Tsaki ya ja ya buɗe motar zai shiga kenan. Usman ya rungume shi cikin kuka ya ce, "In kai fushi da ni ya zan yi?" Shi ma rungume Usman ɗin ya cikin rawar murya ya ce, "Ba komai, ba komai.
Ba komai, Allah zai zama gatanta tunda dukkan kun tsane ta. Kai kuma wace ma zan iya fushi da kai? Ba ni da kamar ka fa duk duniya. Ina son ka, ɗan uwana. Sai ya sake shi ya shiga mota ya tafi. Yana jiwa yana kallon Usman, shi ma Usman ɗin bin shi da ɗan sassarfa yana ɗaga mai hannu alamar bye bye tare da ce mai, "Hamma na, ina son ka." Shi ma hannu ya ɗaga mai ce, "Usman, ina son ka." Daga nan ya bar harabar gidan ya ɗauki hanyar.